Wannan matsalan fatawan da muke bayarwa shine kowane mutum ɗaya sai an masa kafara. Duk da cewa akwai wanda suke cewa ai kafara haƙƙin Allah ne, in an yi guda ɗaya ta wadatar. To amma wannan ɗin mun nemi hujjojinsa ba mu samu ba. Kuma ni bayan wannan ma har malamai ma manyan malamai a Saudiya na tambaya ko akwai wata hujja ko wani sauƙi akan wannan, ni ban gani ba. To tunda ko ba mu gani ba, sai mu koma kan asali cewa dukkan mumini ƙwaya ɗaya da aka kashe akwai kafara. Kamar yadda in an kashe shi kowa diyarsa daban. Idan ka kashe mutum biyar a bisa kuskure, ba diya ƙwaya ɗaya za ka bara ka ce su riba ba, kowa da kowa diyarsa zai zama daban-daban ne. To haka nan kafara ma za ta zama daban-daban, domin Ubangiji ta ala cewa wa man wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshe. To kaga in ka kashe mumini da kuskure za ka yi kafara. To in ka kashe guda biyu kaga ya zama kafara biyu, guda uku kafara uku. Amma da mun samu wasu hujjoji akan wannan, to da sai mu ɗauki wannan sauƙin. Wannan saboda a da yana da wuya irin haka ta kasance, a ce lokaci guda mutum ya kashe mutum biyar ko 10, yana da wahala. To amma irin yanzu a yanayi irin na mota da sauransu, mutum zai iya kashe mutum biyar, 10 ko makamancin wannan. Sai dai kawai shari'ar musulunci akwai sauƙi, ba za a lizimta maka azumi 60 60 ɗin nan ka yi su a jere ba. Kuma ma da a ce yanzu akwai bayi, da duka za a ga sauƙin abun, za a je a sayi bayi 10 ko biyar ko uku, sai ka bayar kawai shikenan ka yi kafara ka inta su. To amma yanzu da ya zama azumin kawai ya rage, shine abun sai ya zama akwai tsanani a cikinsa. To amma musulunci bai zai jefa ka cikin kunci ba, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sai ka dinga yin sa a hankali. Idan lokacin damuna kai na mutum ɗaya, sai ka bari lokacin sanyi sai kai na mutum ɗaya. Kaga a shekara biyu, in a shekara ɗaya in kai kafara biyu, ni a gani na kai ƙoƙari. Wata shekaran kuma sai ka ƙara, in uku ne ka ƙarisa, in biyu fudu ne ma ka ƙarisa. In hakan bai yi ba, wata shekaran ka sake yi. Kuma in Allah ya ɗauki ranka baka gama bai, Allah ya gani yanka. Domin idan ka ce in kai wannan wata biyun za ka sake kuma ci gaba, kai wannan ka ci gaba, to gaskiya ƙarfinka zai ƙare. Duk wanda kaga yake ga za a iya yin haka, to ina ga shi bai taɓa yin kafaran abu, wato kafaran kisan kai ba ne, ma'ana bai taɓa yin azumi 60 a jere ba ne. Domin za ka ji ƙarfinka yana raguwa, yana raguwa, har sai ka ji tausayin kanka. To sai ka duba lokaci, lokacin sanyi, lokacin damuna, lokacin da yake abun yake da sauƙi sai ka yi. Sai kuma ƙarfinka in ka sake gina jikinka, ƙarfinka ya dawo, sai ka duba.